Sayyidi Aliyu ya nuna bajinta, ya nuna ijtihadi, ya nuna jarumta ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wata rana lokacin da aka yi yaƙin Badar, a yaƙin Badar shine yaƙin farko wanda addinin Musulunci ya buwaya da wannan addinin. Annabi alaihi salatu wassalam a wannan yaƙi ya samu nasara. Shi Annabi alaihi salatu wassalam yana yaƙin, sai ga Utubatu ɗan Rabi'a da Shaibatu da Walid ibn Mughira, kawai sai suka fito suka ce: "Hal minkum min mubaraz? Shin a cikinku akwai wanda zai fito mi mubaraza, fito na fito ni da shi?" Wasu mutane mazaje daga mutanen Madina, Ansar, kawai sai suka tashi. Sai Utubatu ya ce: "Kai, ba ku muke nufi ba." Sai suka ce shi annabin ɗan gidan Abdullahi ya san waɗanda muke nufi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Ina Hamza?" Ya ce: "Gani." Annabi ya ce: "Fito." Ina Ubaidatu ibn Haris ibn Abdulmutallib? Ya ce: "Gani." Annabi ya ce: "Fito." Ina Aliyu ibn Abi Ɗalibi ibn Abdulmutallib? Ya ce: "Gani." Annabi ya ce: "Fito." Waɗannan sahabban ahalin Annabi ne, kuma jinin Annabi ne, ‘'yan uwan Annabi ne, ‘yan gidansu Annabi ne. Annabi sai ya ce: "Fito." Su fito. Ai suna fitowa, shi Sayyidina Hamza sai suka yi mubaraza da shi da Utubatu. Shi kuma Ubaidatu ibn Haris sai suka yi mubaraza shi da Shaibatu. Shi kuma Ali ibn Abi Talib suka yi mubaraza shi da Walidu. Wannan ta sa shi Ali ibn Abi Talib sai ya samu nasara, sai ya kashe Walidu. Shi ma Ubaidatu ibn Haris Allah ya bashi nasara, ya kashe Shaibatu. Waɗannan kafiran ga sunan wawwars, Allah ya bawa sabon Annabi nasara, sun kashe su. Shi kuma Sayyidina Hamza sai suka yi ragas da shi da Utubatu. Ai da suka ga halin da ake ciki, shi Sayyidina Hamza halin da yake ciki da Ubaidatu da Sayyidi Aliyu da Hamza ɗin nan, sai suka haɗu baki ɗaya, sai suka ƙarasa kashe Utubatu. Wannan ta sa maganarsu ta ƙare. Shi yasa duk wani babban kafiri wanda ya takura wa sahabban Annabi a Maka a ranar yaƙin Badar, an ga bayansa, an ga ƙarshensa. Abu Jahal ɗan iska, shi ma a yaƙin Badar ake kashe shi. Wasu mazaje mayaƙa, ‘'yan gani kashe ni, ‘'yan takifan Annabi, su suka kashe shi, su biyu suka kashe su, ana ce musu Mu'azu da Mu'awizu, suka kama Abu Jahal suka kashe shi. To amma ba yaƙin Badar ɗin za a yi ba, an ɗan tsakuro jarumtar Sayyidi Aliyu ne a ina? A yaƙin Badar, yadda abin ya faru. To Sayyidi Aliyu a yaƙin Badar ya nuna jarumta, ya nuna bajinta, alhalin yana matashi. Lokacin da aka je yaƙin Uhudu, a yaƙin Uhudu nan ma Sayyidi Aliyu ya nuna bajinta da jarumta da gwarzantaka. A ina? A yaƙin Uhudu. A yaƙin Uhudu, Sayyidi Aliyu, wasu mushrikai mutum 16 su suka yi wa Sayyidi Aliyu ƙawanya, suka rufe Sayyidi Ali. Ai Sayyidi Ali ya kwanta ƙasa kawai, Sayyidi Ali sai ya ga wani irin mutumin kyakkyawa mai daddaɗan ƙamshi, mai daɗin kallo. Ai ya zo kawai ya tafi nan kafaɗar Sayyidi Aliyu, ya ɗaga shi. Ai yana ɗagawa ya ce: "Ya Aliyu, haƙiƙa fa kai kana kan biyayyar Allah da manzan Allah. Sayyidi Aliyu, ka tashi ka yaƙe su." Ai Sayyidi Aliyu haka ya tashi ya baza mu waɗannan mushrikai, Allah ya bashi nasara a kansu. A Sayyidi Aliyu Ya zo ya samu manzon Allah, ya ce, ya ma'aikin Allah, a yaƙin Uhudu fa kaji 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 abin da yake faruwa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya Aliyu, ka san wane ne wannan wanda ya zo ya ɗaga ka? Ya ce, ban san ko wane ne ba ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce, mala'ika Jibrili ne ya zo ya ɗaga kafaɗarka ya ƙara ma ƙwarin gwiwa. A sai Ali ya ce, gaskiya ne, kaji Aliyu, Jibril fa da kansa ya zo ya ƙara wa Sayyidi Ali ƙwarin gwiwa, ya shajja'ar da Sayyidi Ali bin Abi Talib a yaƙin Uhud kenan. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da sahabbai, gobe idan Allah ya kai mu, zan ba da tuta a hannun wanda yake son Allah, Allah yake son sa, yake son manzan Allah, manzan Allah yake son sa, yake kan biyayya da ɗa'ar Allah da manzan Allah. Sahabbai aka dinga tunanin, ai wannan ma matsayin, wannan muƙamin ai na Sayyidi Abubakar ne. Wani ya ce, a'a, ai wannan muƙamin sai Sayyidina Usman. Wannan ya ce, a'a, ai wannan muƙamin sai Sayyidina Umar. Sahabbai ana ta ai wane ne, ai wane ne. Sayyidina Umar ya ce, ban taɓa jin ina son na jagoranci ba, ban taɓa jin ina sha'awar na mulki wasu mutane akan wani al'amari ba, amma a wannan rana na so a ce ni Annabi zai ce ni zai ba wannan tuta. Annabi alaihi salatu wassalam ai ya rufe abin ne. Ai gari na wayewa, sabon Annabi an taru ana tunanin towa Allah, wane ne yake son Allah, yake son manzon Allah, wane ne? Ai ana tunanin Annabi zai ce ina Abubakar ko ina Umar. Ai kawai sai aka ji Annabi ya ce ina Aliyu ibn Abi Ɗalibin. Aka ce, ya ma'aikin Allah, Aliyu baya nan. Annabi ya ce a je a kirawo shi. Aka je za a kira Sayyidi Aliyu, sai aka ga ashe Sayyidi Aliyu yana rashin lafiya, idansa yana ciwo, har ma idan ya kusa ya rufe saboda tsananin ciwo. Aka zo aka ce, ya ma'aikin Allah, ai Sayyidi Aliyu ba shi da lafiya, idansa yana ciwo. Annabi ya ce a je a taro, a je a taho da Sayyidi Aliyu. Aka zo aka jagoranto a Sayyidi Aliyu, aka kashi gaban Annabi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya Aliyu, za a je yaƙin Haibara, Allah ya ɗau tuta, manzan Allah ya ɗau tuta ya danƙa a hannunka, kai za ka je ka buɗe Haibara. A Sayyidi Ali ya ce, gaskiya ne, amma ya ma'aikin Allah, idona yana ciwo. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, Aliyu, kawo fuskar taka. A Sayyidi Ali ya kawo fuskarsa kusa da Annabi. Annabi ya yi wa Sayyidi Aliyu tofi a wannan idan, ya yi masa tofi a wannan idan, ya ce, Allah ka warkar da idan Ali bin Abi Talib. A bisa wannan tofi da Annabi ya wa Aliyu, ainan take Allah ya warkar da idan Sayyidi Aliyu ibn Abi Talib. Annabi ya ce, Aliyu, idan an je yaƙin, kada a kashe mata, kada a kashe yara ƙanana, kuma Aliyu, kada a sare musu bishiyunsu, kada a ainihin ruguza musu gidaddajinsu. Annabi yake gaya wa Asayidi Aliyu, ya Aliyu, kai kiransu izuwa addinin Allah, kai kiransu izuwa ɗa'ar Allah da bautawa Allah. Idan sun bi ka akan haka, a Sayyidi Aliyu, shikenan magana ta ƙare. Idan ba su bi ka akan haka ba, Aliyu, a yaƙe su. Aliyu ya ce, gaskiya ne ya ma'aikin Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗau tuta ya danƙa a hannun Asayidi Aliyu ibn Abi Ɗalibi. Asayidi Aliyu ya jalin zamun dokinsa ya zarya a gaban Annabi, ya ce, ya ma'aikin Allah, in yaƙe su har sai sun zama iri na? Annabi ya ce, wai Aliyu, su zama irin ka rana ɗaya lokaci ɗaya? Ai wannan abu ne mai wahala, ai sai dai a sannu a sannu. A sai dai Aliyu ya ja tawaga, aka je Haibara, aka gwabza yaƙi, yaƙi ya kai yaƙi. Mutanen Haibara suna da Wata irin ƙofa, wannan ƙofar da ake shiga mutum 40 su ne suke zuwa su ja ƙofar ƙi haka a buɗe ta, mutum 40 a ja ta ƙiƙiƙiƙi a rufe ta. Amma da yaƙi ya yaƙi, yaƙi ya yaƙi, wannan ƙofar da mutum 40 ke iya janta su rufe ko su buɗe, ai da yaƙi ya yaƙi, sai dai Ali da ya fizge ta, ai kawai sai ya ɓaɓɓake ta. Sai dai Ali kawai sai ya da ƙofar magar kuwarta, in an kawo sara ya kare ƙal, in an kawo sara ya kare ƙal, amma idan ya dake ka da wannan ƙofar, direct jahannama za ka wuce, magana ta ƙare. Wannan waye? Sai dai Aliyu. Mutanen Haibara suna da wani irin mutum wanda wannan mutumin mayaƙi ne, gwarzo ne, kuma jarumi ne. Mutanen Haibara ba sa iya kwanto wannan mutumin su sa shi a yaƙi, har sai sun ga yaƙi yana neman rikice musu, yaƙi yana neman ɓalle musu, an rasa yadda za a yi, sannan sai a fito da shi. Idan aka fito da shi, kan awa ɗaya an ci nasara. Ai da yaƙin ya rikice musu, yaƙi ya kacame musu, ai ana zuwa wannan turin aka fito da shi, ai ya fito yana ɓaɓatu, yana tsalle, wai shi ga mayaƙi. Ai yana zuwa da ya gaba da Aliyu, a sakan ɗaya Aliyu ya tura shi jahannama, saboda ya yi gaba da zakin Allah, zakin manzan Allah, a sai dai Aliyu zaki Alhaidara radiyallahu ta'ala anhu. To wannan a sai dai Aliyu ibn Abi Ɗalibin kenan. To wannan jarumtarsa kenan guda biyu, ko in ce guda uku. A sai dai Aliyu ibn Abi Ɗalibin, lokacin da za a je yaƙin Tabuka, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Ya Aliyu, na wakilta ka a Makka, a Madina, ka zauna tare da yara da mata." A sai Aliyu ya ce, "Haba ya ma'aikin Allah, a wakilta ni ga yara ƙanana da mata?" Shi yasa duk yaƙoƙan Annabi gaba ɗaya babu wanda sai dai Ali bai je ba sai yaƙin Tabuka. Shi kaɗai shi ne sai dai Ali bai je ba. Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, a wakilta ni akan yara ƙanana da mata." Annabi ya ce, "Haba Aliyu, shin ba ka zama min kamar Annabi Haruna ga Annabi Musa ba?" Annabi Haruna shi ne wazirin Annabi Musa. Da Annabi Musa ya ce, "Allah, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli." Mai Annabi Musa ya ce? "Haruna aki, Allah ka yalwata kirjina. Rabbi shrah li sadri, Allah ka yalwata kirjina. Wa yassir li amri, ka yassare min al'amarina, shine wannan annabtar da ka bani in samu damar isar da ita. Wahalil uqdatin min lisani, Allah wannan harshen da in zan magana take harhaɗewa, Allah wannan kullun Allah ka kwance min shi ta yadda yafqahu qawli, in na yi magana mutane na su fahimci abin da na faɗa. Waj'alni waziran, waj'alni min ahli, Allah ka sanya mun waziri daga ahalina. Haruna aki, shine Annabi Haruna. To ya Aliyu, shin baka zama waziri na ba kamar yadda Annabi Haruna ya zama wazirin Annabi Musa? Idan Annabi Musa baya nan, Annabi Haruna shi yake hawa kujerar Annabi Musa ya ci gaba da gudanar da al'amura. Sai dai ya Aliyu, ka sani a bayana babu annabi, da da annabi bayana Aliyu Allah ya aiko ka. To wannan girma ne da daraja da martaba tawa ta Sayyidi Ali bin Abi Talib. Yana daga jarumtar Sayyidi Ali bin Abi Talib a yaƙin Khandak, yaƙin Gwalolo, yaƙin Ahzab, lokacin da mushirikan duniya aka taru akan za a tumɓuke asalin addinin Musulunci da addinin Musulunci. Aka zo kafiran duniya an taru, Annabi ya ce, "To ya sabai, ku bani shawara, yaya za a yi?" Wani ya ce, "Ya ma'aikin Allah, ai mu fita daga cikin Madina baki ɗaya. Idan muka fita, mutane idan mutakafirai idan suka zo su tarar da Madina babu kowa, daga duwatsu sai ƙwarika Sai dabbobi, sai tsuntsaye, sai bishiyu, sai duwatsutsuka. Annabi alaihi salatu wassalam